إن الحمد لله تعالى ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da kyautarsa ya ƙara tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, a cikin wannan gari na Nasarawa, inda muke yin tsokaci a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yau 4 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda ya yi daidai da 14 ga watan 3, miladiya 2024. Idan ba a manta ba, a jiya da shekaran jiya mun yi bayani a taƙaice dangane da abin da yake da alaƙa da alisti'aza da kuma albasmala, bayan mun yi magana akan falala ta wannan sura mai albarka, wato Suratul Fatiha, wanda kuma muka ce insha Allahu bayanan da muka yi a taƙaice ya ishe mu. Idan mutum na da buƙatan buɗe bayani, to zai iya komawa ummahatul kutub ya ji abubuwan da malamai suka ambata. Amma mu a wannan bagiran ɗan abin da muke nema mu sani don mu yi aiki da shi, abin da muka ambata ya ishe mu. Allah muke roƙo da ya taimake mu, ya ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa. A jiya mun yi magana akan cewa insha Allah yau kai tsaye za mu shiga cikin karatu a cikin wannan sura mai albarka, wato Suratul Fatiha, wanda tun a jiya Allah ya riga ya karanta mana wannan suran, wato bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda muka yi bayani jiya, muka ce shi Alqur'ani mai girma, yan uwa, littafi ne wanda yake Qayyim, kuma littafi ne wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi ga wannan al'umma ne domin ya zamo littafin da zai zamo shiriya a gare su, ya nuna musu abubuwan da idan sun aikata za su samu kyakkyawan sakamako gobe kiyama, sannan ya nuna musu abubuwan da idan sun aikata to za a iya samun mummunan sakamako gobe kiyama. Sai Qur'ani ya nuna mana cewa to ga inda ake so mu bi, ba a so mu bi wannan. Kuma bin Alqur'ani ne ya sanya mutanen farko suka shirya, kuma mu kan ma al'umman ƙarshe za mu samu shiriya, mu rabauta ne kamar yadda na farko suka rabauta, idan mun tsayi tsayuwan daka wurin ganin cewa mun ainihin yi aiki da Alƙur'anin nan kamar yadda magabata suka yi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kalmar alhamdu, abin da ake nufi da shi ne yabo, wato sana'un ne asna Allahu ta'ala bihi ala nafsihi, wato yabo ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi kansa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne yake yabon kansa a cikin wannan aya ta Alkur'ani, kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi wannan yabon ne domin ya koyar da mu yadda za mu yabe shi. Allah yana so ya koyar da mu cewa idan za mu yabi Allah subhanahu wa ta'ala, to yaya za mu yi? In za mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, yaya ake gode masa? Shine Allah yake so ya koya mana, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Yana daga cikin mafi girman ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala a kanmu mu bayi, shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon amfani da halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ta hanyar amfani da gangan jikinmu wurin bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama na cewa dukkanin wasu haƙoƙi da ake da buƙata mu ba da da jikunan mu, to ya zama na cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake ka, ya agaza maka, kana amfani da dukkanin gabanka wurin ganin cewa ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah shi ne ya halicci dukkanin halittu, Allah shi yake azabta dukkanin wayannan halittun da dukkanin nau'ukan arziki.
Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi yake hore mana ababen da suke sammai da ababen da suke ƙasai don mu yi amfani da su su zama amfani a gare mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya hore mana mu iya buɗe ƙasa mu sanya ƙwaya a cikinsa. Idan mun sanya ƙwaya kuma ya ba mu ilimin yadda za mu tafiyar da wannan ƙwayan har ta haifar mana da alkhairin da za mu amfana da shi. Kenan Ubangijin da ya maka wannan ni'imomin ya cancanci ka gode masa, alhamdulillahi rabbil alamin. Bawa bai sani ba, ta ya zai gode ma Allah? Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya maka wannan ni'imomin, wasu hanya za ka bi ka gode masa? Sai Allah ya ce to alhamdulillahi rabbil alamin, ga yanda za ka yi, kai shine ka yabi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka gode mishi. Imamu Tabari rahmatullahi alaihi yake cewa alhamdulillahi ma'anan shi shine ashkuru khalisan lillahi ta'ala bima an'ama ala ibadihi min an-ni'ami allati la yuhsiha al-adad. Yake cewa abin da ake kira da alhamdulillah shine gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imomi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi ma bayinsa, wanda ƙididdigan bayi ba zai iya ƙididdiga yawan ni'iman da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ma bayi ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In ka ce zaka ƙididdiga ni'imomin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi maka, ba za ka iya ba. Ni'ima ƙwara ɗaya idan aka baka da shi, aka ce kawai ana so ka yi bayanin abin da ke kansa, misali a baka harshenka, kawai za ka yi bayani akan irin ni'iman da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi maka akan harshenka, wallahi sai dai a zauna a tashi, a zauna a tashi, ba za ka gama ba. Kalla wannan harshen, in ka kalle shi a ido ba komi a kansa, amma duk abin da ka ɗora ma harshenka sai ya baka ɗanɗanon wannan abu. Wannan ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan akan harshe kadai in za mu tsaya mu ƙididdiga ni'imomin da Ubangiji ya zuba mana akan harasanmu, to za mu ga cewa harshe kaɗai ba za mu iya gama mu taskace ainihin ni'iman da Ubangiji ya mana ba. To ina ga kuma dukkanin sauran ni'imomi wanda la tu'addu wa la tuhsa. Kana cikin ƙididdigawa sai kana ganin kaman ka gama, sai ka tuna a'a, to ai ga ni'ima kaza, ai ga ni'ima kaza, sai kana ganin kaman ka gama, sai ka ga a'a, to ai wannan ƙididdigan ma da kake yi ita kanta ni'ima ce. Kenan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sai Imamu Tabari rahmatullahi alaihi yake cewa shine tsantsan gode ma Allah subhanahu wataala bima an'ama ala ibadihi, saboda abin da Ubangiji yayi ni'ima ma bayinsa da shi, wanda wannan ni'iman la yuhsiha al'adad. Sannan kuma babu wanda zai iya kewaye ni'ima ta Allah subhanahu wataala. Kuma daga cikin ni'iman da Ubangiji ya ma bayi, ya ku yan uwa, shine Allah ya baka iko ma ka zama daga cikin bayin da ke bauta ma Allah suna mushi da'a. Wannan ni'ima ce. Akwai bayin da su kangararru ne kawai, fito na fito suke da dokokin Allah. Ban san ko a nan ba ne na ambata, nake cewa akwai waɗanda yanzu ba Ramadana ya shigo ba, ba hadisi ya tabbata cewa ana ɗore shaidanu ba. To akwai waɗanda ranar sallah suke tashi su yi tafiya mai tsawo, musamman mu a garin Kaduna, za su tafi tollgate ranar sallah da mashinansu da motocinsu, wai sun je tarbo ogansu shaidan. Tunda an ce idan Ramadana ya zo Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ɗore shaidan ko? To wai ranar sallah su yanzu dama an gama takura musu a cikin Ramadana, an hana su yin abin da ransu ke so. Saboda ka ranar sallah ogana zuwa, zaka je za habba na ake ana oyoyo shedan, suna murna cewa mai gidansu ya dawo. To kai idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya baka ni'iman cewa baka irin wannan fito na fiton da Allah, kana bin Allah ne sau da kafa, kana bin dokokinsa, kana yin sallolinka da sauransu, ya kamata ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ya kamata ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ba wayo ba ne yan uwa, ka ganka kana bin Allah ba wayanka ba ne, ka ganka kana bin dokokin Allah ba wayo ba ne, zaɓi ne na Allah, ya zaɓe ka, ya sanya ka cikin bayinsa da suke gode masa, suke gode ma ni'imominsa. To ya kamata ubangijin da ya maka wannan ka gode mishi. Shine abin da Imam Tabari rahmatullahi alaihi ke ƙoƙari mana bayanin sa a nan wurin. Ya ku yan uwa, alhamdulillahi, wannan kalma ta alhamdulillah, wannan ashukurin da ake magana, wannan godiyan da ake magana, haƙƙi ne na Allah subhanahu wataala wanda ya zama dole ga bayi su ba da wannan haƙƙi. Domin lafazin alhamdu da aka faɗa, malamai suke cewa idan ka yi dubi zuwa ga wannan kalma ta alhamdu, za ga cewa an sanya mata alifun da lamu. Haka ne? Ba ce hamdun ba, sai aka ce alhamdu. Kenan ta zo da ma'arifa ba na kira ba. Malamai suka cewa wannan alifin da lamun ɗin, wato yana ainihin alifin da lamun ne istigraqiyya.
Wato ya tattaro dukkanin wani godiya da kasan zaka iya yi, to wannan alif da lamun din ya tattaro shi a ciki. Domin shi godiyan nan, kamar yadda muka faɗa, yadda ya zo da alifin da lamun, to ya cancanci Allah subhanahu wa ta'ala ne, kuma dole ne akan bayinsa. Domin wa huwa wahdahu almustahiqqu lil hamdi duna siwahu. Irin wannan godiya da ake magana, babu wanda ya cancanta a yi masa irin wannan godiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, ta hanyar bin dokokinsa. Domin shi za ka gode ma Allah ne ta hanyar bin dokokinsa. Bayan ka furta a bakin ka ce alhamdulillah, sannan sai a ga gabanka kuma suna tsayuwa tsayuwan daka wurin ganin cewa sun bi Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai na ƙira'a guda 10 nan duka sun ittifaki akan cewa in za a ambaci alhamdulillah, to za a sanya madalun ɗin nan damma, wato za a ce alhamdu, domin tana yin nuni ne ala thubutil hamdi wa istiqrarihi lillahi ta'ala. Tana yin nuni ne akan tabbatuwan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tabbatar da wannan godiyan ga baki ɗayanta ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. So alhamdu kenan. Shi ko allamu da yake cikin da kace alhamdulillahi, kaga lillahi ai akwai lamun da ya zo ko? To wannan lamun ɗin malamai suke cewa lamun ne shi ma listihqaq. Wannan lamun ɗin ai annal hamda kullahu mustahiqqun ko mustahaqqun wa mustaqirrun wa thabitun lillah. Wannan godiyan da ake magana ake so bawa yayi, godiya ne wanda yake tabbatacce, tantantance ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne ya cancanci irin wannan godiyan, ainihin ba wani ɗan adam ba. Akwai godiyan da ake ma ɗan adam, akwai ainihin ashukur da ake ma ɗan adam, amma wannan godiyan da ake magana na irin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mabawa, to Allah ne kaɗai ake mawa. Ya ku yan uwa, daga cikin ni'imomin da za mu iya kidayawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma bayinsa, akwai halittan su kansu bayin. Kalle yadda Allah ya halicce ka fi ahsani taqwim. Allah ya halicce ka a mafi kyawun diri, kyawun siffa, kyawun halitta. Nawa ka biya aka yi maka? Wani aiki kai Allah ya maka halitta haka? Bai yi ka kaman dabba ba. Je ka kalli alade, sai aka yi ka ba irin alade ba. Kalli ragon gidanka, kalli kazan gidanka, kalli akuyan gidanka, kalli dabbobin gidanka, kai da su ba iri ɗaya ba ne. Tsarin halittanka ba irin nasu ba ne. Tsarin da Ubangiji ya yi na rayuwanka ba irin yadda Ubangiji ya tsara musu rayuwa ba ne. Wannan halitta da Ubangiji ya yi maka fi ahsani taqwim, wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kuji ba Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fifita mu akan dukkanin sauran halittu da kasan yayi. Wannan halitta da Ubangiji ya yi maka, Ubangiji ya cancanta ka gode masa akan wannan ni'ima, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Lalle dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine ubangijin talikai. Daga cikin ni'iman da Allah ya mabayi akwai arziki. Idan an ce arziki, ya ku yan uwa, ba ana maganan kuɗi kaɗai ba ne arziki. A'a, akwai wanda shi Ubangiji kuɗi ya bashi a matsayin arziki, sai kuma ya ƙara mashi arziki kan arziki, shine amfani da kuɗin wurin bin Allah da bin dokokin Allah, cire haƙƙin Allah, taimakon marasa shi da sauran ababen da ake da buƙata a yi su da kuɗi, sai Allah ya bashi arziki kan arziki. Shine a baka dukiya kuma ka dinga ciyarwa da dukiya, ka ciyar da mabukata, ka ciyar da bayin Allah, ka ciyar da addini, ka ciyar da ainihin gajiyayyu, ka ciyar da marayu, ka ciyar da mata waɗanda ba su da aure kuma suna da ainihin yara an ban musu. Allah ya taimake ka ya baka dukiya ka yi wannan, shi kanshi an maka arziki. Sannan wani shi ba dukiya aka bashi ba, amma sai Allah ya bashi ƴaƴaye, kuma wannan ƴaƴayen Allah ya musu albarka, suka girma suka zama mutane na kirki a gari, kuma suka zama ƙila waɗanda suke da kumban susan da har suke taimakon mutane. Wannan shine arzikinsa. Yana zaune a gida gaba baya yin komi, amma in ya ce a yi maka za a maka. Wannan arziki ne. Wani shi arzikin shi bai ga dukiyan, ba 'ya'yan ba ne, amma in dai ya yi magana a unguwansu, ya yi magana a layinsu, ya yi magana a cikin community ɗinsu, ya yi magana a jiharsa, ya yi magana a ƙasarsa, to sai an saurare shi. Domin shi Allah ya mashi arzikin mutunci, Allah ya mashi arzikin kamun kai, Allah ya mashi arzikin tsayuwa akan matsalolin al'umma. Saboda haka in ya ce ma al'umman ku yi nan za su yi, in ya ce ma al'umman kar ku yi kaza, to ba za su yi ba. Wannan arziki ne. Kenan ya ku yan uwa, wani shi arzikin ilimi Allah ya mishi, Allah ya bashi ilimin addini, Allah ya bashi ilimin duniya, wannan shine arzikinsa. In dai zai yi magana to sai ka ji ilimi na fita a cikin maganarsa.
Wani kuma a cikin ilimin sai Allah ya ƙara mishi da arziki ta zalaƙa na iya magana. Wani yanzu in ka bashi maudu'i kace ya gabatar, wallahi sai gan shi gashi da tarin ilimi, amma sai ta yin bayanin da ba a fahimta, ba a gamsuwa. Sai ka ga wani kuma ba tarin ilimi yake da shi kamar nashi ba, amma Allah ya mishi hikima da zalaka ta magana, da ka bashi maudu'i ka ce yayi magana, da yayi magana minti 15, 20, al'umma gabaki ɗaya ya gama tattaro zuciyansu inda ake so a tattaro shi. Wannan arziki ne. Ya ku yan uwa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Shi kanshi wannan arzikin a matsayin shi na ni'ima, in ka ce zaka dinga faɗan shi, kana faɗan shi, kana faɗan shi, yan uwa, ba za mu iya ba. Kun ga daga cikin arziki akwai arzikin Islama da aka bamu, arzikin musulunci, akwai arziki na hankali, akwai arziki na ƙwaƙwalwa, ba a yi kama hukaci ba. Ya ku yan uwa, arzikin nan suna da yawa, mu gode ma Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda yake shine ubangijin talikai. Ai daga cikin arzikin da Allah ya maka sai ya karayayye. Ai wani yanzu a mace yake, wani shi tun yana cikin cikin mahaifiyarsa ma ba a haife shi ba ya mutu, ya bar shi ya ma koma ga Ubangiji tun bai zo duniya ba. Kai sai Ubangiji ya maka arzikin rayuwa, har gashi yanzu ka kai shekara 10, 20, 30, 40, 50, 60, ya kamata ka gode ma Allah. Shi sanya akwai abun mamaki ga mutumin da ya kai shekara 40 amma har yanzu bai dawo yana bin Allah ba. Allah ya ma arziki na shekara ɗaya ɗaya har 40, amma wai har yanzu kai fito na fito kake da Allah, wai har yanzu kangarewa kake yi, har yanzu kana jin cewa akwai sauran lokaci, har yanzu kana jin cewa wai zaka ci gaba da cin duniyarka da tsinke, har yanzu kana ganin wai lokaci bai yi ba, alhali yanzu gangarawa kake yi, kabari kake fuskanta, Ubangiji yana madakata yana jiranka, wai har yanzu kai baka gane ba. Wani kaga furfura ya fito mishi a fuskansa, a haɓansa, furfura a gashin kansa, furfura a ko'ina na jikinsa, wai har yanzu bai gane cewa lokacin tafiya ne ba, wai har yanzu bai gane cewa komawa yake zuwa ga Allah ba, wai har yanzu bai gane cewa ya kamata ya tsaya ya gyara ya bi dokokin Allah ba. Arziki ne. Idan har wanda yake cikin ciki bai zo duniya ba, kai kai wannan shekarun, ai an ma gata, an ma arziki. Ya kamata kawai ka bi Allah subhanahu wataala. To ya ku yan uwa, kuma akwai arziki na mutuwa shi ma, domin akwai wanda ya kai shekarun da ya ci gaba da rayuwa kuma wahala yake sha, ya koma ga Allah shi kuma shine hutu a gare shi. Kenan shi ma kan shi zaka ga idan ya mutu har al'umma suna cewa alhamdulillah, Allah ya ƙarfi bakoncin wani, domin wani kamar yana shan wahala a duniyar nan, Allah ya sa wannan mutuwa ya zama hutu a gare shi. Ba kwacin suna faɗa? Allah ya sa hutu ya zama mutuwa ya zama hutu a gare shi, domin shi kanshi wannan mutuwan abin a gode Allah ne, a ce alhamdulillahi rabbil alamin da Allah ya ɗauki ran wani. Ba san ko mun gane ba. Wani shi kuma ba ma maganar tsufa ba ne ko rashin lafiya ko wani abu, a'a, fitinan da yake yi ma al'umma da fitinan al'umma da yake yi da kangara da fito na fito da yake yi dokokin Allah, al'umma suke roƙon Ubangiji ya ɗauki ransa. Da an ce Allah ya ɗauki ransa, sai ga wani zai iya zuba ruwa a ƙasa ya sha saboda godiya ga Allah subhanahu wataala. Wani sai ya yi walima, wani sai ya tara al'umma ya ba su abinci. Abincin me wannan? Abincin kawai muna murnan Ubangiji tabaraka wataala ya kawar mana da wani a cikin al'ummar mu, saboda wani na fitina ne ga al'ummar mu. Ashe arziki ne shi ma, ya mutum ma arziki ne a gare ku. Yanzu misali mai jin yunwa, daga sanda ya samu abinci ya ci, me yake yi? Alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya gode ma Allah subhanahu wataala. Haka ne? Saboda yanzu Ubangiji ya ainihin wadata shi da abinci wanda kuma da bai da shi. Za ga godiya yake, wani godiya har da hawaye saboda gode ma Allah da ya wadata shi da abincin zai ci. Mara lafiya yana gode ma Allah subhanahu wataala yayin da ya samu lafiya. Wato ba za ka gane ainihin arziki ne cewa lafiya ba sai an jarabce ka da rashin lafiya. Ba za ka gane cewa lafiya arziki ba ne sai an jarabci waninka da rashin lafiya, ta inda ba mai iya ɗaukan nauyin kuma rashin lafiyar shi sai kai. Kai ke wahalan, shi ke rashin lafiya, kai ke wahalan jinyar rashin lafiya. Ran da aka ce Ubangiji ya yaye mishi wannan damuwan, sai ka fi kowa jin daɗi. Sai ka fi kowa jin daɗi. Da kanka za ka gane ashe ni'ima ce Ubangiji ya maka na baka lafiya da yi. To kuma ba za ka gane cewa ko da baka da lafiyan, ko da kuma ɗan uwanka bai da lafiyan, idan aka baka arzikin da kake iya kula da shi, ita kanta ni'ima ne. Ba za ka gane wannan ba kuma sai idan an jarabce ka da mara lafiya kuma baka da yadda za ka yi da shi. Gashi nan mara lafiya ne, sannan baka da arziki, baka da wadata, baka da wani zai iya tsaya maka ya agaza maka wurin ganin cewa Wurin ganin cewa an samu lafiya ba. Anan za ka ƙara gane cewa tabbas ashe Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi maka arziki da ya baka lafiya. ‘Yan uwa, kalli matalauci, faqir ko? Daga sanda aka ce maka a cikin aljihunka ba ko sisi, a cikin account ɗinka ba ko sisi, gidanka a rumbun abincinka babu ƙwayan abinci ko ɗaya, ga yara babu maganar makaranta don baka da arzikin da zaka biya musu, sai dai su dawo gida su zauna, ba arabiya, ba boko, ba sana'an yi, ba, ba, ba. Wallahi sanda Ubangiji ya wadata ka, sai ka fi kowa sanin cewa Ubangiji ya maka ni'ima. Dole ka gode mishi, dole ka ce alhamdulillah, lalle dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Ba kwa kallon wani idan aka mishi wani wadatar, wallahi tsabagen godiyan Allah baya iya magana, sai dai kuka. Wato shi godiyan da zai ma Allah ma ya rasa wasu kalmomi zai amfani da su ya gode ma Allah, sai daga kawai yana kuka, kuka kawai. Ana lallashin shi, kaji ya ce shi bai san me zai ce ma Allah ba, Allah ya mishi komi. Kaji ya ce iya gata Ubangiji ya mishi, wannan ya yi mishi fitina da Allah ya ce, sai bai san ya zai gode ma Allah subhanahu wataala ba. Ina fatan muna ganewa. Saboda haka mara lafiyan da ya samu waraka zai gode ma Allah, matalaucin da ya gan shi a cikin wadata zai gode ma Allah subhanahu wataala. Wanda yake neman wani abu, appointment ne ko wani abu, aka dinga hana shi, ana hana shi samu, ran da ya samu zai gode ma Allah subhanahu wataala. Yan uwa, kuma ku ta yin kiyasi akan wannan. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To ya kamata ka gode ma Allah akan wannan ni'imomin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya maka, sai ka ce alhamdulillah, Allah kai ne abun godiya. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ku yan uwa, ana gode ma Allah subhanahu wa ta'ala kuma ana gode ma halittunsa. Domin akwai ni'imomin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake yi maka, amma sai ya maka ni'iman ta hanyar halitta. Allah ne ya maka ni'iman, amma sai Allah ya kwararo da ni'iman ta hanyar abokin halittanka. Amma ka koma asali, waye ni'iman? Allah. Amma waye sababi na ni'iman? Wane? Misali a ce yanzu ba ga barista ba, to sai ya zama da cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana so ya koro maka wani ni'ima, amma sai ya koro da ni'iman ta hannun barista. Yanzu mun san cewa a cikin wannan Ramadanin irin rabon kayan abinci da barista ya yi ko? Kaga wannan rabon kayan abinci da barista ya yi a cikin wannan azumin, wanda ana ta yin shi, ko jiya na ga ana ta yi. Kaga wannan rabon kayan abincin, ai Ubangiji ne ya azurta waɗanda ya ba mu abincin da abincin, amma ta hannunsa. To ba laifi ba ne yanzu shi barista kai mai godiya na abin da ya baka na kayan abinci, domin gode mishi gode ma Allah ne. Man la yashkurun nasa la yashkurullah. Duk wanda baya gode wa mutane, to in Allah ma ya mishi ba zai gode ma Allah ba. Ba su kun gane ba. Saboda haka sai a gode mishi shi ma akan wannan abu da yayi na aikin alkhairi. Barista, Allah ya sanya maka shi a cikin mizanin kyawawan ayyukanka, kuma Allah ya baka ikon ci gaba da yi daga nan har ƙarshen Ramadana, har bayan Ramadana, ya zama na cewa ɗabi'anka ne ciyar da al'umma da ainihin arzikin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya maka. Ila wani bai san waye baristan ba ko? To shine aran da ke jan baki. Eh, shine baristan. Shine baristan da ake magana. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a cikin dukiyanka, kuma ya baka ikon yi dan Allah, dan neman yardansa. Saboda haka duk wanda ya maka wani aikin alkhairi, to ana da buƙata ka gode mishi. Duk da cewa Allah ne ya maka, amma shine sabab, to babu laifi a gode ma shi wanda abin ya zo ainihin ta hannunsa. Ina fatan muna ganewa. Daga cikin godiyan da ake da buƙata bayi su yi, ya ku yan uwa, a kan yan uwansu bayi, shine ka gode ma iyayenka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba da umarni akan cewa anishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir. Haka ne? Ubangiji ya ce ka gode min kuma da wa? Da iyayenka, domin makoma zuwa gare ni ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya halicce ka, amma ta hanyar wa? Ta silan wa? Ta silan mahaifinka da mahaifiyarka. Kusanta za ka samu tsakanin mahaifinka da mahaifiyarka shine Ubangiji ya kaddara samuwanka. Mahaifiyarka ta ɗauke ka a cikin cikinta har na tsawon wata 9, wata ma yana wuce haka, tana wahala da kai. Akwai wacce na sani, idan ta ɗauki ciki yau, daga sanda ciki ya shiga har jikinta ya amsa cewa ciki ya shiga, ba ta ƙara yin lafiya sai ta haihu. Kullum tana asibiti, wahala take, kullum tana asibiti. To wannan uwar da ta yi irin wannan jigilan da kai, ka hana ta ci, ka hana wata yanzu idan ta ɗauki cikin ɗa, Ba abin da ke bata sha'awa sai warin shadda. Akwai wacce na sani a unguwanmu, in ta ɗauki ciki kawai cewa take yi duk yaron da ke jin tusa to ya zo ɗakin ta yayi, domin ita babu abin da ke birge ta sai warin tusa. Idan ta ji warin tusa sai ta samu kwanciyar hankali. Idan bata samu wanda zai zo ya mata tusa a ɗakin ta ba, takan koma ne ta shiga masai, irin masai na da, ba masanmu da ake flushing ba, ta zauna a wurin tana jin ƙamshin wannan, ko in ce warin wannan masan, shine take samun kwanciyar hankali. Uwar da ka bata wannan wahalan, ta ɗauke ka a ciki, ya zama na wari shine abin da ke zama mata jin daɗi. Sannan wannan uwar ne kuma ta haife ka yau, ka girma, ka zama mutum, kuma ta ce maka yi, ka ce ba za ka yi ba. Ta ce maka bari, ka ce ba za ka bari ba. Ta ce ina da buƙatan abu kaza, ka ce bari na gama wa matana sai in miki. Ba san ko muna ganewa ba. Kenan ya kamata mu gode ma iyayenmu. Wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah wasiya yayi fa akan iyaye. Iyayen nan guda biyu mu bi su sau da kafa. Wallahi tallahi billahi, idan iyayenka suka mutu da fushinka, wallahi ba za ka shiga rahman Allah ba. Domin ba za ka taɓa ce min kana bin Allah ba, domin duk wanda bai bin iyayen shi ai baya bin Allah, domin Allah ne ya ce ka bi iyayenka. A wuri ɗaya Allah ya hana bin su fa, shine wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, sai Allah ya ce fala tuti'huma. Amma a hakan ma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wabtaghi wattabi sabila man anaba ilayya. Kuji ba, Allah cewa kawai yayi inda ba za ka yi ma iyayenka biyayya ba shine wa in jahadaka ala Allah, na'am, an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm. Idan iyayenka suka ce sai ka yi shirka da Allah subhanahu wataala, to a nan ne aka ce kakka musu biyayya. Shi ma fa koda sun ce maka ka yi shirkan, ba wanda ya ce ka yi musu wulakanci a wurin, ba wanda ya ce ka gasa musu magana, ba wanda ya ce ka yi musu rashin kunya. A'a, ana so ne ka yi musu bayanin cewa wannan abun da suke so ka aikata ya saba ma umarnin Ubangiji. Ka yi musu magana in a polite manner, su gane cewa ɗansu ne yake musu magana, kuma su gane cewa wannan ɗan nasu da yake musu magana so yake yi su shiga aljanna. Wannan umarnin da suke bashi baya so ya aikata umarnin saboda ya saba ma Allah, sannan a lokaci guda kuma su ɗin baya so su cigaba tafiya akan wannan umarnin, domin suka mutu akan sa za su shiga wuta. Babu ɗan da yake so iyayen shi su shiga wuta, haka ne? To kenan zai musu bayani mai kyau, wa qula lahu qawlan layyina, zai gaya musu manganu tattausan zance zai musu dan su gane. In sun ce ka yi shirka, ka ce musu a'a ba a yi, saboda Allah ya hana. Ka yi musu bayani ya saba ma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ka yi musu wannan bayanin su gamsu, sannan a lokaci guda kuma ka ci gaba da musu biyayya da ake yi. Ko da iyayenka Kiristoci ne, ko da iyayenka Yahudawa ne, ko da iyayenka Majusawa ne, ko da iyayenka wani addini suke yi wanda ba addinin Musulunci ba, ba wanda ya ce kuma ka ƙi taimakon su. Mahaifinka da mahaifiyarka Kiristoci ne, ka je ka siyo musu kayan abinci ka kawo musu gida, ka siyo musu manja, ka siyo musu man gyaɗa, ka ba su kuɗin cefane, ka kula da lafiyansu, ka siya musu kayan sawa, ko da ko ba addinin ku ɗaya ba. Wannan shine koyarwar Musulunci. Taimakon su dole ne a kanka, amma kawai ba za ka bi su ba ne in sun ce a yi fito na fito da Ubangiji. Kamar wannan karatun a fili yake ko? To na iyayen naka su kansu ana so ka gode musu saboda ainihin kasancewar ka zo wannan doron duniyan ne ta sanadiyansu. Duk da cewa Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi khalaqa alwalid wal walad. Allah shine ya halicci mahaifan da kuma shi abin da suka haifa, amma duk da haka sai ka gode musu saboda Ubangiji ya ba da umarni akan cewa a gode musu. Daga cikin wanda ake so a gode musu, ya yan uwa, akwai malamin da yake koyar da kai karatu. Wannan karatun, karatun addini ne, ko karatun boko ne, ko karatun sana'a ne, ko karatun wani abu ne wanda zai amfane ka, sunan shi malaminka. Ka gode mishi akan wannan karatu da yake koyar da kai. Ba a rena malamai, ba a wulaƙanta su, ba a cin naman su, ba a fito na fito da su. Ko da kuskure suka yi, su ma ana amfani da uslubi ne mai kyau wurin musu gyara. Baya daga cikin koyarwa da manhaji na magabata da sunan gyara ka dinga rashin kunya da shi. Ba a yi. Kaji mutum na ce maka mu in dai akan gaskiya ne ba ma ɗaga mu kowa kafa. To idan kuma wanda kake so ka ma gyaran kila kuskure yayi, bai gane cewa kuskure yayi ba fa, sai kuma ka zo wurin mishi gyara ka mai wulakanci, ka ce mishi mutunci. Wasu ko mun gane ba. So ana girmama malamai Ya zama na cewa malamai suna daga cikin wanda ake girmamawa domin suna koyar da al'umma, domin malamai sun yi dakon kayan annabawa ne. Al'ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Su ko annabawa ba su bar gadon komai sai gadon ilimi. Kuma duk wanda ya riko da wannan gadon da annabawa suka yi bashi, to yayi ainihin riko da abu mai mahimmanci, mai girma, abu mai riba, abin da zai sanya ka samu rabauta gobe kiyama idan Allah subhanahu wataala ya kai mu. Ƴan uwa, ana gode ma wanda ya baka sadaka. Idan mutum ya baka sadaka, ka gode mishi akan wannan sadaka da ya yi maka. Duk wanda ya nemi maka wani abu, kana cikin wani yanayi, kila an kama ka an kulle ka a police station kuma ba bisa haƙƙi ba, wani ya zo ya shiga ya yi fita aka fitar da kai, ya kamata ka gode mishi, domin wannan ya cece ka ne daga cikin wani ƙangi da kake ciki, wanda a wannan lokacin Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ne zai iya ceton ka, kuma sai ya cece ka ta hanyar turo maka wani wanda zai zo ya yi belin ka ko wani abu mai kama da haka. Ya ku yan uwa, dukkanin wanda ya yi sanadiyyan wani alkhairi ya zo maka, to wannan bawan Allah ya cancanci a gode masa. Ai kaga godiyan da kake mishi ba ɗaya yake da godiyan da kake ma Allah ba fa. Domin asali godiyan da kake mishi Allah kake mawa, domin Allah ne ya turo shi zai yi maka, shi sabab ne kawai. Masu ko mun gane ba? So daga shi sabab ne kawai. Ya ku yan uwa, wannan godiya da muke ta magana akan sa na alhamdulillahi rabbil alamin, godiyan nan ta kasu kashe biyu. Akwai godiya wanda Allah subhanahu wata'ala ne ake masa dole, domin haka nan kawai in ka zo na Ubangiji ya cancanta ka bauta masa shi kaɗai saboda siffofi na kammala da Ubangiji ke da shi. Domin Allah shine almuttasifu bi sifatil kamali, Allah ne ya siffanta da siffa ta cika, bai da tawaya a ko'ina. Wannan cika ta Allah subhanahu wata'ala ta cancantan ma Allah subhanahu wata'ala bayinsa su gode masa. Domin Allah shi ke badawa, Allah shi ne ke hanawa, Allah shi ke jijji al'amura. Yau ana zafi, gobe a yi sanyi, jibi a yi ruwa. A haifi yaro tun yana tsumman goyo, ya zo ya fara zama, ya fara rarrafe, ya fara tashi, ya fara tafiya, ya fara magana. Duk wannan aikin Allah ne, shi yake yin kayansa, kuma babu wanda yake taimakonsa akan wannan. To wannan godiya ne wanda take ga zatin Allah subhanahu wataala, kuma wanda ya zama dole ainihin bayi su yi masa. Sannan kuma kamar yadda muka ambata, ko kuma nau'i na biyu shine ka gode ma ainihin mutane da suka yi maka ainihin alkhairi. Hadisi ya tabbata, Imamu Abu Huraira rahmatullahi alaihi, a hadisi ingantacce, hadisin da Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi da wasu suka fitar da shi, yana cikin Jami'ul Usul, yana cikin Musnad na Imamu Ahmad, sannan yana cikin Sahihu Sunan Tirmidhi da Sahihu Sunan Abi Dawuda da ainihin Sahihul Jami'ul Sagir. Ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yashkuru Allah man la yashkuru nasa. Duk wanda baya gode ma mutane to ba zai gode ma Allah ba. Duk wanda baya gode ma mutane to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ma idan yayi mishi abun godiya ba zai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Haka ya kuyan uwa, ga hadisi nan ingantaccen hadisi wanda yake cikin Silsilatul Ahadisu Sahiha na Imam Al-Albani rahmatullahi alaihi da waninsu, yake cewa hadisi na shi ma na Abdullahi bin Amr ko Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkanin wanda ya muku wani abu mai kyau, man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda ya muku wani aiki na ma'ruf, aiki wanda yake sananne, aiki mai kyau, aiki na taimako, to ku saka mishi. Manzo Allah ya ce idan ba ku samu abin da za ku sakan ya mishi da shi ba, to mafi karanci ku yi mishi addu'a, ku roƙan mishi Allah subhanahu wata'ala. Kuma za ku ta mishi wannan addu'an ne har sai kun ji a ranku cewa kun biya shi. Ina fatan mun gane. Domin mutum ya yi maka aikin alkhairi ka ƙi sakan ya mishi ko da ta hanyar addu'a ne, to wannan alama ce ta kafirce ma ni'ima da Allah subhanahu wataala ya maka. Ai ni'ima ne Allah ya turo wanda zai maka wani abu alkhairi. Kin gode ma kuma wanda ya maka aikin alkhairin, kana nuna ka kafirce ma ni'iman da Ubangiji tabaraka wataala ya yi maka ne. Allah ka kare mu daga kafirce ma ni'imanka. Ga hadisin Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man u'tiya ata'an falyajzi bihi in wajada wa in lam yajid falyuthni bihi fa inna man asna bihi faqad shakarahu wa man katamahu faqad kafara. Shi ma wannan hadisin yana kama da hadisin da muka ambata a sama na Abdullahi bin Umar, hadisin da yake magana akan cewa dukkanin wanda ya baka wani abu to ka sakanka mishi da ainihin wannan abun da ya baka, ka gode mishi, ka bashi sakamako.
In kana da abin da zaka ba da, tukuici kenan ko? Yaba kyauta tukuici, in ji Hausawa. Idan ko baka da abin da zaka iya bashi, to mafi karanci ka bayyana ma al'umma cewa wani ne bani wannan taimakon, wani ne mun wannan abin, al'umma ku taya ni godiya. Sai dai shi ya ce baya so, ya ce baya so a gaya ma kowa cewa shi maka wannan abin, to wannan kuma sai ka kulle mai sirrinsa, amma kuma sai ka buɗe mashi sirrinsa tsakanin kai da Ubangiji, ka roƙan mishi Allah dukkanin alkhairan duniya da lahira, Ubangiji ya sada shi da wayannan alkhairan. Ina fatan muna fahimta. To shine malamai suke cewa fa in lam yajid al-abd ma yukafi'u bihi fala aqalla min shukr al-lisan wal i'tiraf bil jamil wad du'a, kamar yadda muka ambata. Idan har baka da abin da zaka iya saka mishi, to mafi karanci kai amfani da harshen kan nan, wannan harshen naka kai amfani da shi wurin gode mishi, sannan kai amfani da shi wurin nuna cewa tabbas wani ya maka ni'ima kaza, sannan ka yi mishi addu'a ka gode mishi akan wannan abin da ya maka. Shi ya sanya Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu ko anhu ma, shi da babansa, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man suni'a ilaihi ma'rufun faqala li fa'ilihi jazakallahu khairan faqad ablagha fi sana. Yace duk wanda aka yi mishi wani aikin alkhairi sai ya ce Allah ya saka maka da alkhairi, to wannan ya kai matuƙa wurin godiya. Ka ce Allah ya saka maka da mafificin alkhairi, domin Allah shi ke da mafificin alkhairi. Idan ko Allah ya ce zai saka maka da mafificin alkhairi, babu wani a cikin halittu da ya isa ya yi sakamako irin na Allah. To kenan babu abin da ya fi kamar idan mutum ya maka abu ka ce Allah ya saka maka da alkhairi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya biya ka, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saka maka da mafificin abin da ni ka yi min. To wannan shine godiya da ainihin bawa zai yi. Ina fatan muna ganewa. To Allah ya sa mu dace. Karfe nawa ne yanzu? 6 saura minti 4. To za mu iya ƙara wani abu ko mu tsaya? Na'am, mu cika zuwa 6. To saboda in yaso sai mu tashi kawai alfarqu bainal hamdu wash shukr. Sai ya zama na cewa tun yanzu mun yi magana ne akan alhamdu, to shin da alhamdu da ashkuru akwai bambanci? Kun gane magana? Da alhamdu da ashkuru akwai bambanci. Akwai malaman da suke ganin cewa da alhamdu da ashkuru ɗaya ne, domin alhamdu fassarar shine ashkuru, godiya. Akwai malaman da suke ganin cewa alhamdu shine alhamdu, ashkuru shine alhamdu, alhamdu shine ashkuru, amma a cikin su akwai bambanci. Suna ganin cewa akwai ma'ana da alhamdu ke ɗauka daban wanda ashkuru baya ɗaukan irin wannan ma'anan. Akwai ma'anan da yake a ammu, akwai kuma ma'anan da yake ainihin ya keɓanci shukuru ne kawai. Wanda za mu yi bayanin wannan in Allah ya kai mu gobe insha Allah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadha wa huwa ma indi wa illahi tawfiq.